Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 23 cikin watan Janairu shekarar 2023. Harshen wuta kashi na uku, harshen wuta kashi na uku, inda aka ba mu karatu na daga Markus Sura 16 aya 15 zuwa 20. Markus Sura 16 aya 15 zuwa 20. Sai ya ce musu, ku tafi ko'ina a duniya, ku yi wa dukan ‘yan adam bishara. Duk wanda ya ba da gaskiya aka kuma yi masa baftisma zai sami ceto, amma wanda ya ki ba da gaskiya za a hukunta shi. Za a ga waɗannan mu'ajizai wurin masu ba da gaskiya, wato da sunana za su fitar da aljanu, za su yi magana da waɗansu harsuna, za su iya ɗaukar maciji, kowace irin guba kuma suka sha ba za ta cuce su ba ko kaɗan, za su kuma ɗora wa marasa lafiya hannu su warke. To, bayan da Ubangiji Yesu ya yi musu jawabi, aka ɗauke shi aka kai shi sama, ya zauna dama ga hannun Allah. Su kuwa suka tafi, suka yi ta wa'azi ko'ina, Ubangiji yana taimakonsu, yana kuma tabbatar da maganarsu ta mu'ajizan nan da suka biye da maganar. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Matiyu Sura 5 aya 15, Matiyu Sura 5 aya 15. Ba a kunna fitila a rufe ta da matsaki, sai dai a ɗora ta a kan maɗorinta, sannan ta ba duk mutanen gida haske. Matiyu Sura 5 aya 15, Matiyu Sura 5 aya 15. Ba a kunna fitila a rufe ta da matsaki, sai dai a ɗora ta a kan maɗorinta, sannan ta ba duk mutanen gida haske. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Harshen wuta kashi na uku. Harshen wuta kashi na uku. Kaunataccen Ubangiji, ba za a iya watsi da wuta ba, kullum yana shafar muhallinta, wato duk inda akwai wuta, lalle za a san akwai wuta. Duk inda wuta take, duk wanda ke kusa da wurin yana jin zafi ko ɗuminta, kuma duk abin da aka yi mu'amala da ita zai ci ko kuma ya zama wuta ma da kansa. Wato duk inda wuta ya shafa, ko kuma wutan ya cinye ta, ko kuma ya zama wuta. Idan wuta ta tashi a wani wuri kuma aka jefa takarda a kai, sai ya kama wutan da kansa, wato takardar sai ta ci wuta. Ina ƙarfafa dukan masu bi a yau, ba laifi idan aka shigo makaranta aka ce, "Oh, muna da masu zunubi sun kewaye mu," amma bayan wata 3 zai zama abin kunya idan har yanzu dukan masu zunubin ne. Wato abin nufi, duk inda mutum da yake na Allah ne kuma mai hidimarsa kuma wuta ne, ko da ‘yan zunubi sun kasance a gurin, amma idan har aka yi wata 3 ya kamata wutan nan ta shafe su har su tuba. Ta yaya za ku kasance a ma'aikata har tsawon shekara 3 tare da duk waɗannan da ke wurin, amma su rage iri ɗaya ba su canza ba? Wuta tana tilasta duk abin da ke kewaye da ita ya zama kamar ta. Idan ba a yi wa mutane da ke kewaye da ku wa'azin bishara ba, ina zafinku yake? Wato, menene zai nuna ku wuta ne? Me yasa kuka yi sanyi haka? A cikin Sarakuna ta Fari Sura 18 aya 36 zuwa 39. Sarakuna ta Fari Sura 18 aya 36 zuwa 39. Idan muka karanta za mu ga cewa a wannan gurin, sa'ad da Iliya ya nuna cewa shi wuta ne, dukkan al'ummar suka faɗi rubda ciki suka ce Allahn Iliya lalle shi ne Allah na ainihi. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a cikin Ayyukan Manzanni Sura 16, aya 25 zuwa 34. Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 25 zuwa 34. A lokacin da aka jefa Bulus da Silas cikin kurkuku, a lokacin da suna nuna cewa su wuta ne, Littafi Mai Tsarki ya ce suna rera waƙa, Suna yabon Ubangiji. Mai tsaron gidan ya kaskantar da kansa ya ce musu, bayan ya ga mu'ajizai da suka faru, sai ya ce musu, "Ku gaya mini abin da ya kamata in yi domin in tsira ga samun ceto." Ina addu'a za ku samu ikon bayyana ikon Allah a cikin muhallinku yanzu. A cikin sunan Yesu, amin. Haskaka haskenku zai bukaci wasu sadakarwa, wato dole ne akwai abin da za mu sadaukar domin wutarmu ta ci, haskenmu ta haskaka. Dole ne ku ba da lokaci don yin addu'a da kuma zama a gaban Allah domin a ji daga wurin Ubangiji Allah. Kuna bukatar yin azumi da kuma nazarin Littafi Mai Tsarki akai-akai. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, kada ku gujewa kowace dama don nuna cewa kuna matsayin wuta. Lokacin da abokan karatunku na gaya muku cewa ba su da lafiya, kar a fara ba da shawarar neman magani, amma ya zama zarafi ne da za a ɗora musu hannu, a yi musu addu'a domin su samu lafiya. Kaunataccen Ubangiji, a tuna cewa a lokacin da ɗan uwa nan suka samu ko ya samu ko ta samu warkewa, shi ko ita za su yaɗa labari ga wasu, kuma kafin a sani kun ceto ɗalibai da ke kewaye da ku zuwa ga Ubangiji. Shin akwai wani daga cikin abokan aikinku da ke dogara ga Allah domin neman ‘ya'ya, wato akwai masu neman haihuwa a kusa da ku? Dubi hakan a matsayin damar yin wa'azin Kristi ga dukan ma'aikatanku. Yi wa ‘yan uwa addu'a kuma a tabbatar musu da cewa za su ɗauki jaririnsu nan da wata 9. Lokacin da Allah ya yi mu'ajizin, zai san cewa Ubangijinku na gaske ne, kuma za su rusuna su bauta masa don su yi masa sujada. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko duk inda muke, duk wata kalubalen da ta taso, duk wani matsala, mu tabbatar mun yi addu'a, mun sa shi cikin addu'a. Domin mu san cewa idan har Allah ya tausaya mana, ya amsa addu'armu, ya ɗaukaka sunansa da kalmarsa, to lalle mun ceto rayuka kenan ga Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga wurin aiki kamar haka. Aka ce, ku tabbatar da duk wanda ya sadu da ku ya ji bisharar Ubangiji Yesu Almasihu. An ja hankalinmu da wurin aiki cewa mu tabbatar da duk wanda ya sadu da mu, lalle mu tabbatar mun yaɗa bisharar Ubangiji Yesu Almasihu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haka. Amin. Karatun Bishara Mai Tsarki a cikin shekara guda da muke yi, muna cin gaba da Fitowa Sura 24 har zuwa 27. Karatun Bishara Mai Tsarki cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da Fitowa Sura 24 har zuwa 27. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Hallelujah.
Hallelujah, praise His name.
He's the King of Kings.
Hallelujah, praise His name.
He's the Lord of Lords.
Hallelujah, praise His